Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Wa haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato kamar da kuke kallo kusa da ni, wa'annan wasu al'umma ne cikin al'ummatai wa'anda ba musulmai ba a yankin Asiya. Wato haka suke binne mamatansu. Idan mutum ya mutu cikinsu, to haka za a kawo masa abubuwa na buƙata yau da kullum a jibge a cikin kabarin nasa. Kamar da kuke kallo, ga wato fanka, an kawo fanka an sa a cikin wato kabari, saboda idan ya tashi shi mamacin ya ji zafi, to ga fanka sai ya kunna ya sha iska. Haka nan kamar da kuke hangowa, ga TV, za a sa masa TV ma a cikin wato kabarin nasa. Wato idan ya tashi ya ji kewa, to sai ya kunna TV, wato ya ɗebe wa kansa kewa. Wato ɓatan basira kenan irin na kafuri. Allah Maɗaukakin sarki ya gaskiya, wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Dukkan wanda ya kyamaci addinin musulunci, duk wanda ya kyamaci addinin musulunci, wallahi sai kaga wauta tattare da shi. Ka duba ka ga wauta, ga fanka an ɗauko an sa a kabari, ga TV an ɗauko an sa a kabari. To ina zai samu wutan lantarkin da zai kunna waɗannan abubuwan ya amfani da su? Ina zai samu wutan lantarki? Wato wani abu sai ɓatan basira irin na kafuri. Kenan su dai sun ajiye masa fanka da TV, idan ya tashi shi ya san ta ya zai samu wutan lantarki ya kunna ya amfani da su. Su dai gashi sun ajiye masa. To kamar da kuke gani, ga abubuwa dai na buƙata an jibge a kabari ɗin, wato duk abubuwan buƙata irin taburmai, irin wato a bokiti, duk abin da ake buƙata na yau da kullum an jibge kaya a kabari. Daga nan kuma sai a sa katako wato a jere akan kabarin, wato bayan an wato jibge kabarin da kayan buƙata na yau da kullum, a jera katako, sai kuma a wato rufe kabarin. Wannan hakikatan haka suke binne gawakinsu a wani yanki ne na wato Asiya, waɗanda ba musulmai ba, wasu haka suke yi. Kai, ba ma Asiya ba, ni da kaina wallahi na san wasu ƙabila a ƙasar Kamaru, ni da kaina na san wasu ƙabila a ƙasar Kamaru wanda su ma haka suke binne mamatansu, wato su jibge kwalaben giya a cikin kabari ɗin, wato har kuɗi ma suna sawa da abubuwa na buƙata yau da kullum, da fitila da waye. Idan ya tashi sai buƙata da wa'annan abubuwan. Ni da kaina na san a ƙasan Kamaru, a Afirka nan namu, na san wanda suke irin wannan, ba ma sai Asiya ba. To wannan abun da suka yi, ‘yan uwa, kuskure ne, kuskure ne, amma kuma a lokaci guda wannan abun na nuna mana gaskiyan addinin musulunci. Wannan abun da suka yi ko na nuna mana gaskiyan addinin musulunci. Me yasa suka jibge kayayyaki na buƙata a cikin kabarin wannan mamaci ɗin? Saboda a jikinsu suna jin wannan mamacin da suka binne za a sake tada shi ya yi wani rayuwa na musamman. Duk da ba musulmai ba ne, a jikinsu suna jin fa wannan mutumin da suka binne maganar sa fa bai wuce ba, za a sake tada shi ya wani rayuwa na musamman. To shi yasa suka jibge masa waɗannan kayayyaki ɗin. Idan ya tashi, to shikenan sai ya bukatarsa da waɗannan abubuwan, ba sai ya sha wahala wajen neman su ba. A jikinsu suna jin haka. To dama wannan shine fitira na bil'adama. Wato duk wani ɗan adam da bai fita a cikin fitirarsa ba, a jikinsa yana jin fa idan an mutu za su sake tashi, sai dai wanda ya fita cikin fitirarsa. Kisa za kalli wato a al'umma bil'adama, duk da wato saɓanin addinai da saɓanin yare da saɓanin fata, amma duk da haka zaka ji bil'adama, duk da saɓanin addininmu da fatarmu da yarenmu, wallahi kowa yana jin cewa fa idan an mutu za su sake tashi, yana jin haka a jikinsa, sai dai wanda ya fita cikin fitirarsa. Amma duk wanda yake cikin fitirarsa yana jin haka a jikinsa. Wato baka buƙatar sai an kawo maka aya ko hadisi domin ka gane cewa wai idan mun mutu za su sake tada mu. Baka buƙatar aya ko hadisi, a jikinka ma kana jin haka. Sannan kai amfani da hankalinka ma zaka gano haka, ba sai an kawo ma aya ko hadisi ba. Yanzu misali, ga wani ƙwararren injiniya magini, injiniya magini ƙwararre, ya gina wato wani ƙaton gida, ya gina mai wani ƙaton gida. To sai wani ɓangare na gidan ya lalace, sai wani ɓangare na gidan ya samu matsala ya lalace. Sai aka ce to a je a kira wannan ƙwararren injiniyan da ya gina wannan gida ɗin ya zo ya gyara ɓangaren da ya lalace. Sai ka ce a'a, ba zai iya gyarawa ba. Za ce baka da hankali. Gina wannan gidan sukutum da guda bai masa wahala ba, sai don wani ɓangare ya lalace a gidan ya zo ya gyara ne zai masa wahala? In ka faɗi wannan za ce me baka da hankali. To walillahi almasalul ala. Allah Maɗaukakin sarki, da can babu mu, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu.
Yanzu bayan mun mutu, mun rididdige, mun zama wato ƙasa da ƙashi, Allah ta'ala ya sake tada mu, sai masa wahala? Ba zai masa wahala ba. Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Allah ta'ala ya ce shine wanda ya halicce mu, da can babu mu, Allah madaukakin sarki ya halicce mu. Wa huwa yu'idu, Allah ce shi zai sake tada mu bayan mun mutu. Sai ce wa huwa ahwanu alai. Allah ya ce kai, tada mu bayan mun mutu ɗin nan yafi sauƙi gare sa subhanahu wata'ala. Halittar mu da can babu mu ya halicce mu, ya samar da mu, bai masa wahala ba. To bayan mun mutu ya sake tada mu fa bai zai masa wahala ba. Allah ce wannan yafi ma sauƙi gare sa subhanahu wata'ala. Yanzu ƴan uwa, ku duba halittar sama. Allah maɗaukakin sarki ce khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah maɗaukakin sarki ce wato ya halicci wannan sama ba tare da mai gimshiki ba. Ƴan uwa, ku duba ku ga sama, yanda sama take. Allah maɗaukakin sarki ce ya halicce ta ba tare da gimshiki ba. Wato in sahhat ta'bir, sama ɗin nan wato tana kan iska ne haka, ba gimshiki. Allah ta'ala haka ya halicce ta, tana kan iska, ba kan gimshiki, ba gimshiki. Wato halittu kuma sun cika sama ɗin nan, halittu sun cika, mala'iku sun cika sama. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce attati sama wa huqqa laha an ta'it. Manzon Allah ce sama ta yi ƙara. Manzon Allah ce sama ta yi ƙara, sama ta yi ihu. Manzon Allah ce ai dole ta yi ƙara saboda halittu sun cika ta. Manzon Allah ce ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a. Manzon Allah ce ba inda zaka wato sanya yatsunka guda huɗu haka a sama, ba inda zaka sanya yatsunka guda huɗu haka a sama face za ga wani mala'ika ne, wani ya sujjada, wani ya ruku'i, wani yana tsaye. Mala'iku ne sun cika sama maƙil, suna bautan Allah dare da rana, sun cika sama. Inda zaka sanya yatsunka guda huɗu haka babu a sama, gaba ki ɗaya mala'iku ne suka cika sama ɗin. So kuma duk da haka sama ɗin nan gashi tana tsaye ba mai ba gimshiki, haka Allah ta'ala ya halicce ta. La ilaha illallah, khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha. Wannan ƙasar da muke rayuwa a kanta kuma, wannan ƙasar da muke rayuwa a kanta, a lokacin da Allah ya halicci wannan ƙasa ɗin, to ƙasar tana rawa, tana tambal tambal, ƙasa tana rawa, tana tambal tambal. Mala'iku su da kansu suna tattaunawa, suna hira, suna cewa kai, wannan ƙasan ai halittu ba za su iya rayuwa a kanta ba saboda tana rawa, tana tambal tambal. Suka ce idan aka yi gini, gini zai rushe. Idan bil'adama suka tashi tafiya ban ƙasa, za su dinga faɗuwa. Idan aka yi shuka, zangarniya na tasowa zai faɗo saboda ƙasa tana rawa, tana tambal tambal. Allah ta'ala ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Sai Allah ta'ala ya jefa manya manyan duwatsu a ƙasa, wato saboda su zama wato ciko ga ƙasa ta daina rawa don mu rayu a kanta. Allah ta'ala ya jefa manya-manyan duwatsu a ban ƙasa, wato duwatsun suka zama ciko ga ƙasa. Gashi yanzu muna rayuwa a wato ban ƙasa ɗin nan ba wani matsala, ba wani matsala, muna rayuwa a ban ƙasa, gashi nan tana kwance iya ganinka. To ka duba halittar sama da Allah ya halicce ta ba tare da gimshiki ba, ka duba halittar ƙasan da Allah ta'ala ya shimfiɗa ta. To da halittar ka da halittar sama da ƙasa, wanne fi wahala? Hakika halittar sama da ƙasa ya fi wahala. To Allah ta'ala ya halicci sama ba tare da gimshiki ba, Allah ya shimfiɗa wannan ƙasar bai masa wahala ba. Domin kai wannan ƙaramin halitta ka mutu ka rididdige, sai sake tada kai, sai masa wahala. Halittar sama bai masa wahala ba, halittar ƙasa bai masa wahala ba, kai kuma bayan ka mutu ka rididdige ka zama wato ƙashi da ƙasa, sai sake tada kai ya masa wahala. Wannan bai zai wa Allah maɗaukakin sarki wahala ba. Wannan abu ne mai sauƙi ga Allah maɗaukakin sarki, ce wa huwa ahwanu alai wa zalika ala Allah yasir. Wannan abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan in ka duba a tarihi, akwai mutanen da suka mutu Allah ta'ala ya sake tada su. Akwai mutanen da suka mutu Allah ta'ala ya sake tada su. Kai, Suratul Baqara kaɗai kake karantawa, za ka ga wato labari na abubuwan da suka rasu suka mutu, Allah maɗaukakin sarki ya sake tada su. Wato kissosi na mutanen da suka mutu Allah ta'ala ya sake tada su. A Suratul Baqara kaɗai sai da Allah ya kawo kissosi guda biyar. To kamar da Allah ta'ala ya rayar da wa'ancan da suka mutu, bayan su mutu ya sake tada su, to mu haka ne, idan mu mutu Allah ta'ala zai sake tada mu, ya mana hisabi, wanda ya aikata alheri ya ga alheri, wanda ya aikata sharri ya ga sharri. Ubangiji Allah ba mu daman aikata alheri. Ubangiji Allah sa muna cikin wanda za su rabauta da gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.